Assalamu alaikum jama'a. Ɗazu nake ganin wani labarai da aka saki akan cewa Baba Tchiani zai yi bulaguro, zai fita, zai je ƙasar Algeria wajen yadda za a samu ci gaba na harkar kasuwanci tsakanin Algeria da Niger da kuma harkar tsaro. To Ubangiji Allah kai shi lafiya, Allah da shi lafiya. To wannan ƙalubale ne da za mu tusa wa shugabanninmu na Arewa, dan za mu iya cewa Arewa. Mu na yanzu a kullum ba mu da labari illa iyaka a ce an kai mana hari nan. Idan kaga an ce an samu wani ci gaba, sai dai ka ji an ce ci gaban sojojin American za su zo, za a kai kaza, za a kai kaza. Muna gaya muku shugabannin Najeriya, wannan setup ɗin da kuka je kuka ɗauko ne yadda za ku tarwatsa mu, ku tarwatsa 'yan ƙasar mu, ku tarwatsa rayukan mu fa. Kar ku yi tunanin cewa ba mu san komai a kanku ba, wallahi duk bakin ku ɗaya. Sannan muna jiye muku lokacin da Allah zai tona muku asiri, daidai lokacin da 'yan ƙasa za su gane wannan kashe-kashen da ake yi ga baki ɗaya da sa hannunku, asali ma shi ku kuke yin sa. Lokacin nan fa, na rantse da girman Allah, ku kanku kun san da cewa zai zo, saboda rana ɗaya, rana dubu ta ɓarawo ce, rana ɗaya ta mai kaya. To ku guji wannan rana ɗayar da za ta zo ta same ku a wannan karan. Yanzu mu shikenan, babu wani ci gaba da zaka zo ka tarar da shi a arewa, illa iyaka daga an kashe sai an kai hari kaza, sai an samu kaza. Ba za ka taɓa ji an ce yau kwanciyar hankali an same ta ba, har ta kai fagen da za a ce za mu ci gaba kamar wasu ƙasashen da ba su cika tashin hankali ba, babu ruwansu. Yau mu tashe-tashen mu ba ma maganar wai a kwanciyar hankali ba, magana ba wai magana a kwanciyar hankali ba, magana ake yi ba a ma maganar wai kasuwanci ko hankali ya kwanta, a magana ake yi a kullum sama da shekara 15 a cikin tashin hankali ake. Kar ku tunanin cewa kun kulle 'yan arewacin Najeriya kansu ba zai taɓa wayewa ba, ransu hankalinsu zai.